Salamu alaikum. Yahaya ɗan Bello. Salamu alaikum.
Za mu wuce bila. Za mu wuce bila. An gama zaɓe. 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 Yaran da zai adalci. Yaran da zai adalci. Yaran da zai adalci. Yaran da zai adalci. Yaran da zai waƙa. Ina bacci na mai kyau, mai daɗi. Ka san irin mafarkin da nake yi, da za ka tashe ni, kamar ya hauka. Wannan mai kai, mai gani?
To wannan ai Yahaya Bello ne.
To na rantse da Allah, mafarki na biyu kenan a duniya wanda na taɓa yi, wanda ina tunanin ba zan ƙara irin shi ba. Na mafarkin na ga manzon Allah, sannan na yi mafarkin Yahaya Bello ya zama shugaban ƙasa. Ina cikin za a kai shi bila, za ka tashe ni.
Ya.
Jiya za ka tashe ni.
Shi wannan baban Baban ka.
Jiya za ka tashe ni. Ha, ubanka ne. To wannan da kake gani shine matashi na matasa wanda muke sa ran lalle cewa zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda mutum ne adali wanda ba kowa zai gane cewa adali bane. To amma dole za a gane cewa wannan mutumin adali ne ko mutum ne ingantacce mai son taimakon talaka. To bari gaya ma gaskiya, Yahaya Bello duk ɗan kafin labarin mai kwashewa yana tare da shi, to mutumin kirki ne.
Yawwa, an zo wajen. Ai duk shugaban da kaga Abdul Ahmad yana tarayya da shi wajen yaɗa manufofin shi, to mutumin arziki ne.
Babu shakka, saboda shi Abdulhamid mai kwashewa tabbas sai ya da amincinka, ya da cewa lallai kai shugaba ne na gari kuma zaka ma jama'a adalci, sannan zai bi ka, zai yaɗa manufofinka. Ina alheri.
Ni zan gaya
cikin wannan bacci zaka muku tashe ni sai na rama.
Ya.